Tsakanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma Bola Ahmed Tinubu na yanzu kamar Fir'auna ne da Hamana, domin a yanzu haka Bola Ahmed Tinubu ba irin cin kashi da rashin mutuncin da bai shirya wa jamhuriyar Nijar ba. Tofa turƙashi. Mai sauraro, ana wata sai ga wata, wani malami daga Najeriya dai a yau ya fusata yayin da ya tsage gaskiya tsakwaranta tsakanin Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar ɗin, duba ga irin maƙarƙashiya da kuma tuku da shirin yaƙi da Bola Ahmed Tinubu yake shirin yi tun a bayan juyin mulki daga jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan tasa ta ECOWAS. Sai ga shi a yanzu haka dai malamin daga Najeriya cikin rashin tsoro tare da ƙwarin gwiwa ya fito ya fayyace gaskiya tsagwaranta, duba ga irin jagoranci da kuma wahala da al'ummar Najeriya ke sha a hannun Bola Ahmed Tinubu tare da tsiya-tsiya da ya shirya wa jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Banda Tinubu a duniya, ka gaya mun wanda za a zo ran da aka rantsar da shi, da shi da Fir'auna, da shi da Buhari, kamar Fir'auna da Hamana ne. Fir'auna ya matsa, Hamana ya shigo. Duk tafiya ɗaya ce, dukkan wanja ce, ba bambanci tsakaninsu. In banda Tinubu, ka gaya mun da yanda ya raina 'yan Najeriya, da yanda ya mai da mu ba mu san abin da muke ba a Najeriya, waye zai zo a jawabin shi na shugaban ƙasa, a jawabin farantsuwar da shugaban ƙasa, a inda aka rantsar da shi ba, a nan ya ce ya kammala janye tallafin man fetur? Kamun ya sauka daga gurin, mai daga 200 da wurin 90 ya kai 600 da wani abu. Kuma mutane suna ba komai, ana ta dariya. Kaɗan Najeriya wallahi wata irin halitta ce, sai ka rasa ma shi wani irin mutum ne. Ai a ka'ida ya kamata ma ya zauna da economist ɗin shi tukuna. Ko soja suka yi juyin mulki, in za su yi decree sai sun zauna. Ba haka nan kawai shugaba shi kaɗai yake yankewa ba. In ka tana, Baba Hamisu, tun da kai ka tana lokacin da Abacha ya jawabi da ya faɗi cewa ya constitution ɗin Provisional Ruling Council, abin da ya faɗa ya ce executive and legislative powers resides in the council. Wannan shine ka'ida tuntuni. Ikon hukumar zartarwa ko kuma ɓangaren zartarwa da na 'yan majalisu ko kuma masu yin doka yana cikin wannan Provisional Ruling Council ɗin. Sai sun yi abu sannan a faɗa. Amma shi kaɗai, ba ministoci, ba kowa, ya ce ya janye tallafi, kuma Najeriya ta zauna lafiya, ba wani ma wanda ya damu. Yanzu kuma yana neman lallai sai ya haddasa yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, kuma 'yan arewa suna kallo. Wannan duk musibu ba su ishe mu ba, ba irin wulaƙanci da ƙasƙancin da ba a yi mutanen Nijar ba. Kuma ko mun so mun ƙi, da mu da Nijar wallahi uwa ɗaya uba ɗaya a manne muke dole. To na ji daɗin yadda Nijar ɗin suka ce za su rufe airspace ɗinsu. Wallahi su rufe. Duk wanda ya je aikin hajji ya je, wanda bai je bai kama hanya ta kafa. Shikenan, su rufe ga baki ɗaya wallahi. Jiragen su daina zuwa. Ai rashin mutuncin da rashin imanin yayi yawa, rashin tausayin yayi yawa. Kana ba mutum 75,000, ga bindiga a hannun shi, sannan kuma in an yi wani laifi ka ce an yi laifi. Ai kai ne ka buɗe ƙofa ko? Idan baka san matarka ta roƙi wani abu sai ka bata, baka san ɗanka ya ga abu a wurin wani na misali abinci sai ka bashi, amma baka bashi ba. An ji ana kashe kuɗi a banza a wofi. Mutane sun yi shiru, suna ganin abin da aka yi daidai ne, ai ba komai. Malaman da zaka iya samu su faɗi gaskiya kuma in sun faɗa mutane su dinga zagin su, irin su Dr. Ahmad Gumi, irin su Sheikh Bello ya ba iri irin su, in sun faɗa kuma a ce ai mahaukata ne. Wai shi talaka hanzu bai gane shi mahaukaci ba ne. Talakan dai da ke bin gwamnatin nan har yanzu wai bai gane shi mahaukaci ba ne. Wallahi ni ko a gaban wane ne zan faɗi cewa na tabbatar da cewa wallahi Hajiya Naja'atu ɗin nan ta Kano, ba su, wallahi ta fi malaman nan amfani sau miliyan 100 wallahi a gurin ƙwato mutane haƙƙinsu. Ka cire ma maganan malamai irin su Sheikh Bello ya ba, irin su Dr. Ahmad Gumi, ka cire ma maganan irin su. Wallahi Hajiya Naja'atu da take Kano ta fi malaman nan mafi yawancin su. In ka kasa malaman 100, wallahi ita ta fi kashi 90 ɗinsu amfani. To tana faɗin gaskiya. An ba ta fa kuɗi maƙudai. Ka tambaya, to in ka ci shugaban ƙasa Tinubu, me kai ma arewa tanadi? Ya ce shi ba ruwan shi, bai mashi arewa wani shiri ba. Ta ce to wallahi ba ta son komai. Ta bar mukamin, ta bar kuɗin, ta fita, ta kuma fito ta gaya ma 'yan arewa.
Amma arewa suka kafe sai sun zaɓe shi. Kuma ita bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, bata rasa sutura ba, bata rasa gidan kwana ba, abin da take nema ta rasa. Tana yi ne don fa arewa. Amma arewan suka zo suka ringa zaginta, suka ringa aibata ta. Aka ɗauko wani mahaukacin mawaƙi ya zo yana wa mutane waƙa, ko da kuɗi ko furi, sai sun zaɓi azzalimi. Mutane suna sa waƙa waya a shaguna. Yanzu wasu shagunan da suke sawa ma ƙila sai da rediyon. Shashancin banza, shashancin wofi kawai. Ai za a tsaya a yi gaskiya ne, shine adalci. Allah ya dace da mu.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu, ya ƙara wa malamanmu lafiya da nisan kwana da kuma tsage gaskiya tsagwaranta bisa koyarwa ta kuma tafarki na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai sauraro, babban malami daga Najeriya ka saurari martani da kuma zazzafan raddi kan abin da yake wakana a Najeriya da ma Nijar baki ɗaya, irin baƙin zalunci da kuma turin je ka mutu da Bola Ahmad Tinubu kewa 'yan Najeriya, wanda ya tsokaci tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin sakamakon irin yaƙi da ya so ya haddasa wa jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Wanda wannan bai kyautu ba kuma ba daidai ba ne, cewar wannan malami, inda ya kira ga cewar al'umma har yanzu ya kamata su shiga taitayinsu, su san waye ke son su dan Allah kuma waye zai jagorance su, yayin da aka dinga kiɗa ana kira ana rawa kan a zaɓi wannan bawan Allah, sai gashi dai irin sakayyar da ya haifarwa al'umma a Najeriya. Haka zalika dai ya yi tsokaci dangane da abin da yake faruwa a jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki. Haka zalika dai bai fiƙe ba sai da ya yi addu'a ta musamman tare da kira ga malamai da su tashi tsaye wajen tsage gaskiya tsagwaranta, har ya jinjina ga Bello Yabo da ke Sokoto a Najeriya tare da Sheikh Ahmad Gumi, da kuma jinjina ga 'yar gwagwarmayar nan ta Najeriya wato Hajiya Naja'atu, wanda dai a yanzu haka mai sauraro da wannan zami fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya shige mana gaba, ya kuma zaunar mana da ƙasashen mu lafiya, ya kawo mana yalwar arziki, ya kuma yunƙura shugabanninmu wajen yi mana adalci. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana halin da ake ciki, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Mai sauraro, da wannan muke roƙo, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika mai sauraro, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar TV. Sai mun ji.